Yana magana ne akan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce abubuwan da aka gani na abin mamaki lokacin haihuwar Annabi alaihi salam, wanda mahaifiyarsa ta gani radiyallahu anha, nan annabawa da suka dinga zuwa suna gaishe shi alaihi salam, da ko lokacin haihuwar da abin da ta gani, ita kaɗai ce a gidan ba kowa. Lokacin Abdulmuttalib ya tafi da iyalinsa wajen raya Ka'aba, kuma ga haske na farin wata. To ta ga haka ba kowa, tana cikin tunani sai ta ga wata ta shigo, sai ta ce mata, ai ni ce Asiyatu ‘yan Imran, Asiyatu bintu Muzahim. Wannan ta shigo ta ce ita ce Maryam bintu Imran da Nana Hauwa da Saratu. Sai ce duk sun san da ni a nan. To aka yi sannan kuma ga wa'yanda suka zo na mutane wajen kula ta ita Shifa mafiyar Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, ita ce Kabila wacce ta zama unguwar zoma. Sai zama na shi ma wannan yana daga cikin wata alfarma ta Annabi alaihi salatu wasallam da Allah yi masa, ya zama shi kaɗai ne a duniya. Ita wacce ta karɓe shi lokacin haihuwa ta ce wato saƙaɗa ala yadayya, a hannunta izo. Sannan ta je atishawa kuma ta ji murya ta faɗi wannan. To sunanta Shifa. Ka gama na Shifa waraka. Sai kuma wadda sunan mahaifiyar daman Aminatu, daga jin sunan akwai maganar aminci. Sannan Shifa waraka. Sai kuma Barakatu, ita kuma ta karɓe shi, su ma suna ne mai albarka. Sai kuma Halimatu. Sai zama da dukkanin wanda suka da hannu a wajen haihuwarsa alaihi salamu da rainansa, duk kowane sunanta na musamman ne Allah ya tsara mai albarka. Shi Allah iya wannan alaihi salam. Amma wannan abin da ya faru wajen haihuwarsa alaihi salatu wasalam, abubuwan mamaki na ganin haske da kuma taurari suna zurowa kamar za su sauko ƙasa, da kuma inda aga dabbobi na gabar sun yi yamma a guje don su haɗu da su su ba su albishir, na yamma sun yi gabas a guje su don su ba su albishir, suka yi kicibus. To haka aka yi ta gani, aka yi ta gani. Sannan abubuwa da dama duk suka faru a ƙauna ɗin gaba ɗaya. Sai aka ce to me yasa? Abin da ya jawo, Allah subhanahu wataala ya halicci kauni gaba ɗaya akan ƙa'ida, sannan da tafiya kan daidai da kuma ƙaunar juna. Kowanne yana tafiya ne akan abin da Allah yake so. Duk kaunu, rana haka take tafiya, wata haka yake tafiya, dare, wuni, sama, ƙasa, wato tsuntsaye, ƙwari, duk wata halitta da ka sani tana tafiya kan daidai yanda Allah ya ce ta tafi haka take tafiya. To wanda kuma yake shine shugaban halittar Allah gaba ɗaya shine mutum, sai zama ya kangare. Da ya kangare, su kuma dukkan kaunu ba wanda zai so shi. Muddar ya saba wa Allah, duk halittar Allah gaba za ta yi da shi. Saboda haka sai ɗan adam ya zama kangararre, fanɗararre, kauni gaba ɗaya ba sa son sa. Kullum sama yunƙuri take ta faɗo ta danne ƙasa ta murje ta saboda sharrin mutum. Sannan kowane lokaci duwatsu su suke su dinga aman wuta, burkan, su ragargaza ɗan su ƙone shi. Koyaushe ƙasa so take ta dare ta haɗiye mutum. Tsuntsaye da dabbobi suna ci Allah la'anci bani Adama, ya cuce mu, ya sa abinci ne mana wuya, gurin kwana ya ne mana wuya, ruwa ya ne mana wuya, sai mun ƙara nisa da shi sannan muke hutawa. To duniya ta samu kanta a wannan abubuwa sun rikice. To sai ya zama na za a haifi wanda zai daidaita tsakanin shi fanɗararren nan da Allah, kuma ya daidaita tsakaninsa da duk halittar Allah gaba ɗaya. Saboda ka duk kauni take munna ga wanda zai daidaita ta da shugabanta shine mutum. Wannan shi yasa duk abin da a gani saboda wannan munnan ne. Shi kaɗai ne halittar Allah zai iya daidaita mutum da Allah, ya daidaita mutum da kaunu, ƙauna ta shiga tsakaninsu saboda ya da yana kan hanyar Allah. Kuma hakan aka yi, suka zo suka tafi da irin wayannan, komai ya daidai. Kaga Uqbatu ibn Nafi lokacin da ya je Kairawan, da aka ce masa Gurin nan akwai dabbobi miyagu suna cutar mutane. Sai ya zauna kamar haka yadda ne, sai ya ɗauko takobin sai ya ɗora a kan cinya. Daman kafin ya sauka sai da ya ce da su sabai ruwanu lalin, kowa ya yi abin da Annabi alaihi salam ya koya mana in za a sauka daga kan abin hawa. Sai suka yi. To muddar an yi wannan, to fa ba abin da zai cuce ku a gurin. So da an ce akwai halittu masu cuta, sai ce a fara yi. Da aka zauna sai ya ce, ni ne Uqbatu ɗan Nafi, na ce da duk wani ƙwaro da duk wata dabba take nahiyar nan, in dai mai cutatarwa ce, na ce ta fita. Shikenan. Kan ajima sai a ga macijiya da ɗa a baki ta fita. Sai a ga kura ta ɗauko ɗanta a baki, damisa ta ɗauko ɗanta a baki, gaba ɗaya suka sai da aka shekara 10 ba a ga ko da wato kunama a gurin ba. Kan daidaita tsakaninsa da kauni saboda ya bi Allah, duk abin da yake son kauni ta sai ta yi. Sai na Umar radiyallahu yana kan mimbari ran Juma'a yana huɗuba, da katangar masallaci da gidajen da suke Madina gaba ɗaya da ƙauyukan da suke ba tafiya kwana 30 yana kan mimbarin ya hango. Ya tura Sariya gurin yaƙi, ya ga kafirai sun yi kwantan ɓauna, ana jira Sariya ya zo da jama'arsa a yi musu rotsa gargaza su. Kawai sai dakata ce, Sariya, maza kai garkuwa da dutsen nan, kuma ya je yayi. To shi yasa ƙauni ta shiga duk halittar da ka sani sai da ta yi murna aka abubuwan mamaki, saboda wanda zai zo ya sasanta tsakaninta da shugabanta ya zo kuma ya yi sallallahu kuma mun shaide shi, Allah saka masa da alheri sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hikima abu da sa aka sami irin wayannan abubuwan mamakin wajen haihuwarsa alaihi salam.